Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Ku taso miyo yabo yabon Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Da sunan Allah maƙagin da shi ya yi komai. Ilahu Allah gwani na shi ne mai sammai. Kaban baiwa ya ilahu waƙar nai maimai. Na waƙe Zara Fatima ya ummina. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Ya rabu Allah dubin salati nunkoshi. Gaɗa Rasulu manzan nan da babu kamar shi. Alayar asabu jaruman nan masu kishi. Sun bayar da jini da ransu don kare nabina. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Gaisuwa ta a gare ka Shehana Tijjani, har Shehu Jilani, Giburi Makutani. Da Shehana Barama babanmu mai diwani, da Shehu namu Yahuza na Zaria ya Maulana. Ku taso miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Ba za na wuce ba gaban ka yau ni zan duka. Da yau gaisuwa ta gare ka Shehu labbaika. Ya Shehu Alhassan gaisuwa ta gare ka. Da Shehu Rufa'i na yadin ka kusa Maulana. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Salamu alaiki Fatima ya ummina. Sallama ta a gare ki amsa min ya nana. Ki yarda da ni ya Fatima cikin duk ambatona. Dan ba kamar naki a raina yana na ummina. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Tuna ta a gare ki mama Hassan da Husaini. Gaisuwa ta na ƙara sanniya mai kyan launi. Tunzina ta na ƙara mai kyan kama da kamanni. Dan ke kaɗai ce umma wallahi ya ummina. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Me yi mana sai ƙarewa ya idan ba ke ba. Kin mana kin ƙara sanniya umma sai ba. In mu gode ƙare kike yi wallahi habiba. Godiyar yau da muke sai dai mu ƙaro nana. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace. Yana nake ce mai gare mu baki ragewa. Kina yi harki ƙari sannan ki ƙara da dawa. Ki ƙarin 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 na yar baiwa. Ai dole ne na duka gaban ki ya ummina. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Mai kyauta a gare mu waye wuce yar baiwa. Tana yi kullum gare mu kuma babu ragewa. Ko Allah domin ta ne yake ba mu kulawa. Idan da ba ta tuni duka da mun kuna. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Asara gani yau ki kaman hannuna, ki jani na biki ki kai na har gun manzona. Ki yi min wannan domin isar da nabina. Da kike yi a gare ni ya Zara ya Ɗaiɗaice. Ni na damƙe gashi wallahi yau na dace. Kada ku neman magani cikin ƙaunar Nana. Da so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Ita ce Nanan kaɗai ta cire maƙunci, sannan ta ƙara kuma ta fidda mu a mareci. Sannadin ƙaunar Nana yau gashi ba mu takaici, duk wanda ya riƙe Nana wallahi baya kuna. Da so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace. Ni na riƙe ta gashi yau ina jin daɗi, ina yin yabo a gare ta har ma ina yi zumuɗi. In har na yau begen ta san jini ina yin kauɗi, dan ba kamar ta a raina waye ku ce mini Nana. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace. Yayan uwa mata ina kiran ku ku taso, ku bar san dukkan abin da zai sa ku ku bar so. Mu kama Zara'u domin ta ne aka san so. Ya ku ƙawaye mu dage kar da a bar mu a baya. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. Ga wanda Allah gare mu ma ke yin nuni, a Zara'u ita ce wani da ba ta da sani. Ya ku ƙawaye na ita ce gare mu sani. Duka mu taso miyo yaban ta Fatima Nana. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace ba. A nan ne zan yi tsayawa cikin bege na. Ummi ɗaya kuce suna na ya ikiwana. Yadin kauru a nan nake kuma shi da garina. In mun riƙe Zara wanda ta zarta batuna. Ya so miyo yabo yaban Fatima Zara, idan mun yi yabon ƙawa ba ma lalace. Ya Rabbana sake yo salatuka gun manzona, shugaban farko har da ƙarshe annabi maulana.